عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال: أشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. A ci gaba wato daga inda muka tsaya kafin zuwa hutun rabin lokaci, mun kai gaban da Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yake ce mana ko yake faɗa mana cewa mutum ya amfani da dama lokacin da baya wani abu, to wannan lokacin ya amfana da shi da yin sallah. Wanda mun faɗi muhimmancin yawaita sallah, yadda wato yawaita sallah take ɗaga darajar mutum. Yake cewa iktanim fil faraghi fadla ruku'in fa'asa an yakuna mautuka baghta. Wato ka amfani lokacin da baka da komai, ka amfana da shi wajen yin sallah, yin ruku'i. Ruku'i a nan ana nufin sallah. Fa'asa an yakuna mautuka baghta. Baka sani ba, zai iya yiwuwa mutuwa ta zo maka ba zata ta ɗauke ka. Da yau muna ganin irin yadda wato mutane ke mutuwa ba tare da wato ya sa mutuwa ba, haka za ka ga cewa mutuwa ta zo wa mutum. Kam sahihin, Imam al-Bukhari yake cewa nawa ne waɗanda suke da lafiya, ra'aita min ghairi sukmin, ba tare da wato wani rashin lafiya ba, zahabat nafsuhu as-sahihatu falta, wanda ransa ta tafi mai lafiya haka kawai, wato ba tare da shiri ba, mutuwa ta ɗauke shi ba tare da wato ya zatan wa kansa mutuwa ko an zatan masa mutuwa ba. Imam Al-Hafiz Ibn Hajar yake faɗa akan wannan abin da Imam Al-Bukhari yake faɗa, qultu, sai na ce wa kana min al-ajaibi, yana daga cikin abin mamaki, annahu huwa waqa'a lahu dhalik, cewa shi Imam Al-Bukhari haka ya same shi, aw qariban minhu, ko kusa da haka, wato na labarin mutuwansa, kamar yadda zamu gani nan gaba, kama sayati fi dhikri wafatihi. Walamma na'a ilaihi Abdullah ibn Abdurrahman ad-Darimi, lokacin da labarin rasuwan Abdullahi ibn Abdurrahman ad-Darimi mai sunan, wato akwai sunan na Imam ad-Darimi, lokacin da wato labarin rasuwarsa ya zo wa Imam al-Bukhari, sai ya yi wannan waken: in ishta tufja'u bil ahibbati kullihim, idan kana raye dai za ka dinga kaɗuwa da labarin bazata na rasuwan masoya, wa baqa'u nafsuka, kai kuma rayuwarka, wato ci gaba da rayuwarka bayan irin waɗannan labari, la abalaka afja'u, shi ma zai fi baka mamaki yadda kai ma rayuwarka za ta zo ta tafi. Saboda haka kai ka zauna a da'iman, kar ka dinga wato labarin wane ya rasu, wane ya rasu, muna tare da wane yanzu yanzu. To kai ma kanka abinda zai fi baka mamaki watakila shine yadda mutuwan za ta zo ta ɗauke ka. Saboda haka tana ɗaukan masoyarka, to kai ma ka dinga shiri, ka dinga mata tanadi, za iya yiwuwa kai ma haka ta zo maka ba zata. Wannan kaɗan daga cikin abin da ya shafi falala da rayuwa da ɗabi'u irin na Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Yanzu za mu je wajen irin yabo da jinjina da mutane suka yi wa Imam Bukhari don ka san matsayin Imam Bukhari. Shin an yabe shi ne ko an samu ana ta sukansa, ko akwai wanda suka aibanta shi, akwai waɗanda suke ganin Imam Bukhari ya yi abin da ba daidai ba, ko kuma yaya wato magabata na gari suke kallon Imam Bukhari, wanda daga malamansa shin an samu wanda ya soki Imam Bukhari akan ɗabi'arsa ko aikin da ya yi ko shirme ya yi Ko yaya suke kallon Imam Bukhari? A wannan gaba za mu fara duba irin yabo da jinjina da washin da malamansa suka yi masa kafin mu zo kan wato sa'o'insa, sa'an nan kuma akan ɗalibansa, dai irin yabo da jinjina da suka yi wa Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. A farko za mu fara kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar ya kawo, farkon wanda suka yabe shi a cikin malaminsa akwai Suleiman bin Harbin, wanda in kana karanta insha Allah a cikin littafin za mu dinga ganin wannan malaminsa yana zuwa mana cikin wanda yake ruwaitowa daga gare su. Yake cewa Suleiman bin Harb wa nazara ilaihi yawman, ya kalli Imam al-Bukhari wata rana, faqala hadha yakunu lahu sayd, yake cewa wannan ɗalibi lallai ne zai kasance nan gaba wato zai zamana abin ba da labari, sunansa zai bayyana, zai yaɗu, za a ji shi a duniya. Wanda kuwa gashi nan babu inda za a ambaci hadisin manzon Allah ba ambaci Imam Bukhari ba. Dalili kuma albarkan annabin Allah, kamar yadda Allah ya ce wa rafa'na laka dhikrak, mun ɗaukaka ambatonka, ana ambaton annabin Allah. Ambaton annabin Allah kuma ya fi yawaita a bakunan malamin hadisi. Waɗannan hadisan kuma daga cikin wanda suka tattaro su suka rawaito ingantattu Imam Bukhari. Saboda haka da wannan shi ma la shakka sunansa ya yaɗu a duniya. Wa kaza qala Ahmad bin Hafs, hakan nan Ahmad bin Hafs nahwahu, malaminsa ne Ahmad bin Hafs ya faɗi irin wannan magana. Wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce kuntu idza dakhaltu ala Sulaiman bin Harbin, na kasance idan na shiga gurin malami na Sulaiman bin Harbin ya kulu, yakan ce bayyin lana ghalata Shu'ba, yakan ce ka bayyana mana kurakuren Shu'ba, wanda Shu'ba wato Shu'ba bin al-Hajjaj bin al-Ward Abu Bistam al-Ataki, ɗaya daga cikin jigajigai na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masana hadisi, masana wato mazaje tarihi, wato kuma mai tsanani wajen taka tsantsan wajen karɓan hadisi ma. Saboda haka ana masa laƙabi da Amirul Mu'minina fil hadith, wato shugaban muminai a wajen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma gashi nan malaminsa yake ce masa, wato Suleiman bin Harbin yakan ce wa Imam al-Bukhari, ka fito mana da kurakuren Shu'ba. Da wannan ke gwada irin yadda suka yadda da ilimi da sani da gone wanda Imam al-Bukhari yake da ci a ɓangaren sanin mazajen hadisi. Wa qala Muhammad bin Hatim, har yanzu Muhammad bin Hatim sakataren Imam al-Bukhari yake cewa sami'tu al-Bukhari yaqulu, naji Imam al-Bukhari yana cewa kana Isma'il bin Abi Uwais, Isma'il bin Abi Uwais ya kasance ɗaya da cikin malamansa, kuma yana da dangantaka shi Ismail bin Uwais ga Imam Malik, wanda in mun shigo karatu za mu ga yawanci yakan ruwaito daga Imam Malik, wato ɗa ne ga ‘'yar uwan Imam Malik shi Ismail bin Abi Uwais. Yake cewa Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari yake cewa shi wannan Ismail bin Abi Uwais ya kasance idan takhabtu min kitabihi nasakha tilka al-ahadith li nafsihi, idan na zaɓo waɗansu hadisai daga cikin hadisansa cikin littafinsa, a shi wannan malaminsa yakan rubuta waɗannan hadisai ya tanadar da su don kansa, wanda yana gwada waɗannan hadisai na musamman ne Imamul Bukhari ne ya zaƙulo su daga cikin hadisai na, saboda haka suna da wani matsayi na musamman, yakan rubuta su da kansa. Waƙala kuma yakan ce hadhihi al-ahadith, waɗannan hadisai intakhabaha Muhammad bin Ismail min hadithi, hadisai ne da Imam al-Bukhari ya zaƙulo su ya zaɓo su daga cikin hadisai na. Qala wa sami'tuhu yaqulu, naji shi Imam al-Bukhari yana cewa ijtama ashabul hadithi, wato ɗaliban hadisi sun taru wata rana, fasa'aluni an ukallima lahum Ismail bin Abi Uwais, suka nemi in yi masu magana tare da in yi masu magana In yi masu magana da Ismail bin Abi Uwais, liyazidahum fil qira'ati, dan ya ƙara masu karatu, lokacin karatu ya ɗan ƙara masu sama da yadda yake musu, ko wato ya shiga tsakani kenan. Wannan ba zai rasa nasaba da irin matsayin da Imam Bukhari yake da shi a gurin malaminsa Ismail bin Abi Uwais ba, saboda sun yadda da cewa shi ɗin nan shi ne kaɗai zai iya masa magana kuma su samu biyan buƙata. Da wannan yana kamanni da hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, a game da wannan matan da a Makhzumiyya, wanda annabin Allah yanke hannunta. Lokacin da hukuncin yanke hannun annabin Allah ya ba da shi cewa za a yanke hannunta, kafin a yanke hannun yan uwanta sun nemi duk yanda za a yi, wato a nemi ceto ta inda wato a fasa wannan hukuncin. Sai suka yi tunanin to wane ne mutumin da yake da fuska, yake da matsayi, yake da jiyuwa a gurin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya neman masu wannan alfarma a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka kalla suka ga cewa Usama shine mutumin da annabin Allah ke ji da shi. Saboda haka suka nemi Usama bin Zaid bin Haritha, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, ya yi wa annabin Allah magana akan a yafe ba wannan matar, kar a aiwatar da wannan hukunci. Kenan dai abin lura a nan shine wato ta inda suka yi ƙoƙarin gano wane ne mutumin da wato annabin Allah zai ji maganarsa. Kamar yadda a nan ɗaliban Ismail bin Abi Uwais da suka taru suna da buƙata kuma suna jin tsoron su yi masa magana su da kansu, saboda watakila ba zai ba su amsa irin wanda za su so ba, sai suka nemi mutumin da yake jiyuwa a gurinsa, wanda shine Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Shi kuma Imam al-Bukhari ya amsa wannan bukatarsu na ya yi wa shi Ismail bin Abi Uwais magana ya ƙara masu lokacin karatu. Fa fa'altu, sai na yi abin da suka nema. Fa da'al jariyata, a lokacin da na yi masa magana sai ya kira ‘yar aikinsa, fa'amaraha an tukhrija surrata dananir, ya ce mata ta taho da wata jaka ta kuɗi wanda akwai dinari a ciki, ta ba wa Imam al-Bukhari. Wa qala ya aba Abdullah, sai ya ce shi Ismail bin Uwais ya ce ya kai baban Abdullahi, farrikha alaihim, ka je ka riba wa ɗalibai wannan kuɗin. Qultu, sai na ce masa innama aradul haditha, su fa ba kuɗi suka nema ba, sun nemi ka ƙara masu lokaci ne na karantar da su hadisi. Qala ajabtuka ila ma talabu, na amsa abin da suka nema, na amsa maka bukatarsu. Mina ziyadati ghaira anni, wato na in ƙara masu lokaci, sai dai kuma ni na so uhibbu an yudhamma hadha ila dhaka, a ƙara saboda ma wato jin daɗin kai ne ka wakilce su kai mani magana, ƙari akan tabbatar masu da cewa wato na amsa, ka ƙara masu da wannan kyauta ɗin ka riba musu. Wanda la shakka wannan ke gwada matsayin Imam Bukhari. Irin wannan ya faru annaban Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Anas bin Malik, game da mata wadda take al'ada, yadda da Yahudawa annaban Allah ya ba da labari yadda suke mu'amalantan mace in tana al'ada, ba sa zama da ita a gida, ba sa ci tare da ita ko ba sa ciyar da ita. Saboda haka annabin Allah addini da ya zo, ya zo da cewa ku yi komai tare da matanku in suna al'ada, sai dai kawai kada ku sadu da su. Sai Usaid bin Hudair da Abbad bin Bishir, mutanen Madina, suka ce to annabin Allah, saboda matsananin mu saba wa Yahuda, me yasa ba za mu sadu da matan namu ba in suna al'ada? Annabin Allah bai tanka masu ba, suka yi zaton annabin Allah ya yi fushi da su akan abin da suka faɗa. Suna nan sai suka tashi suka fita, suna tsammanin annabin Allah ya yi fushi da su. Da suka fita sai suka haɗu da an taho wa annabin Allah da kyautar nono, an wuce an shige su kuma sun fito.
Nan take bayan nonon ya isa gurin manzon Allah, ya aika musu cewa su dawo. Suna dawowa sai ya ɗauki nonon ya ba su, saboda ya tabbatar musu cewa baya fushi da su akan abin da suka faɗa. Saboda haka wannan yana gwada mana cewa yana da kyau malami in yana da hali shi ma yakan taimaka wa ɗalibansa, ya ƙara masu dama wato na karantar da su da kuma kulawa da yanayinsu. Yake cewa ƙala Imam al-Bukhari yake cewa har yanzu ci gaba da alaƙar da ke tsakaninsa da malaminsa Ismail bin Abi Uwais. Wa qala li Ibnu Abi Uwais, yace Ibnu Abi Uwais ya ce mani, unzur fi kutubi, na baka dama kai Imam al-Bukhari ka kalli dukkan rubuce-rubuce na, wa jami'u ma amlik laka, duk abin da na mallaka manaka ne Imam al-Bukhari, wa ana shakirun laka abadan, ni malaminka ne amma ina maka godiya, ina maka jinjina har abada, ma dumta hayyan, matuƙar kana raye. Kaga irin waɗannan kalmomi malaminsa suke faɗa masa na yabo da jinjinawa da girmamawa da irin matsayin da yake da shi a gurinsu. Qala, ya ce wa qala Hashid ibn Ismail. A wannan wata magana ce ita ma ta Hashid ibn Ismail, ɗaya daga cikin wato sa'o'in Imam al-Bukhari wajen neman ilimi. Qala li Abu Mus'ab Ahmad bin Abi Bakar az-Zuhri, yake cewa Abu Mus'ab Ahmad bin Abi Bakar az-Zuhri ya faɗa mani, yace Muhammad bin Ismail, a matsayin Muhammad bin Ismail Bukhari, yake cewa game da shi Imam al-Bukhari, afqahu indana, wato ya fi sanin fikihu a gurinmu, wa absaru bil hadithi, kuma masanin hadisi ne, min Ahmad bin Hanbal, sama da Ahmad bin Hanbal. Wato ya ɗara Ahmad bin Hanbal wajen fikihu da sanin hadisi, wanda mun san wane ne Imamu Ahmad, Imamu ahli sunna, wanda har yanzu dai a rubuce-rubuce babu littafin hadisin da ya kai nashi girma da yawan hadisai, kusan hadisai 30,000 da wani abu a cikin littafinsa. Amma dai ana shi Abu Mus'ab yake cewa ya san wane ne Imam Ahmad, amma yake cewa wajen sanin fikihu da kuma sanin ilimin hadisi, to idan ana wato haɗi, to Imam Bukhari ya ɗara Imam Ahmad bin Hanbal. Faƙala lahu rajulun, da ya ji wannan magana sai wani mutum ya ce masa, man julasa'uhu min julasa'ihi jawasta hadda, wadda suke tare da shi a lokacin da ya faɗi magana na ya ce, kai zarɓaɓiya, ka wuce iyaka wajen wannan yabon, ya za ka ce haka? Faƙala lahu Abu Mus'ab, sai Abu Mus'ab ya bashi amsa yake cewa, law adrakta Malikan, da a ce ka riski Imamu Malik, wa nazarta ila wajhihi, ka kalli fuskansa, wa wajhu Muhammad bin Ismail, ka kalli fuskan Imam al-Bukhari Muhammad bin Ismail, la qulta kilahuma wahidun fil hadith wal fiqh, zaka ce daidai suke a wajen sanin fikihu da sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Hafiz Ibn Hajar yana son ya fassara wannan magana cewa ka kalli fuskansu. Qultu, Al-Hafiz yake cewa abbara bi qawlihi wa nazarta ila wajhihi, yayi amfani da cewa ka kalli fuskansa an ta'ammuli fi ma'arifihi, wato kai dubi wajen saninsu, iliminsu kenan. Abinda ake nufi ka kalli fuskansu, wato kai dubi zuwa ga wato irin ilimin da Allah ya masu da sanin da Allah ya masu. Wa qala Abdan bin Uthman al-Marwazi, ɗaya daga cikin malamin Imam al-Bukhari, Abdan bin Uthman al-Marwazi, shi ma dai zamu dinga ganin hadisansa a cikin Sahih al-Bukhari. Shi malamin nasa yake ce, ma ra'aitu bi aini shabban, ban taɓa gani da idanuna wani matashi absara min hadha, wanda ya kai wannan matashin Imam al-Bukhari wajen sani. Wa ashara ila Muhammad bin Ismail, yayi nuni zuwa ga wato Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Wa qala Muhammad bin Qutayba al-Bukhari, Muhammad bin Qutayba yake cewa kuntu inda Abi Asim an-Nabili Dhahhak bin Makhlid, na kasance a wajen majalisin Asim an-Nabili shine Ad-Dhahhak bin Makhlid. Fara'aitu indahu ghulaman, Sai na ga wani yaro a gurin majalisinsa tare da shi. Faƙultu lahu, sai na ce masa, min aina, daga ina kake kai wannan yaro? Qala min Bukhara, sai ya ce masa daga garin Bukhara nake. Qultu Ibnu man, kai dan waye? Qala Ibnu Isma'il, sai ya ce masa ni dan Isma'il ne. Faƙultu anta min qarabati, kai kana daga cikin makusantana. Faƙala li rajulun, sai wani mutum ya ce mani bi hadarati Abi Asim, a nan gurin wato Abi Asim, hadha al-ghulam, ce wannan yaro yunadhihu al-kabbash, wato shi ɗin nan ba a iyawa da shi, wato yakan kada maza, gagararre ne wato wajen abin da ya shafi ilimi. Wato kaman karin magana ne a larabci a ce mutumin da wato ya gagara, wato ba a iyawa da shi, duk lokacin da aka yi karo da shi ba a iyawa da shi, yakan kada mutane. Ya'ani yuqawimu shuyukh, yakan wato gagari wato malamai. Wa qala Qutaybah ibn Sa'id, haka Qutaybah ibn Sa'id ya ce jalastu al-fuqaha'a waz-zuhada wal-ubbada, ce na zauna da masana fikihu da masu zuhudu gudun duniya, wal Ubada da masu yawan ibada. Fama ra'aitu mundu aqaltu, ban taɓa gani ba tun da na mallaki hankalina, mithlu Muhammad bin Ismail, ban taɓa ganin irin Muhammad bin Ismail al-Bukhari ba. Wa huwa fi zamanihi, shi Imam al-Bukhari a zamaninsa yadda za a kwatanta shi cikin mutanen zamaninsa, ka Umar fi sahabati, za a kwatanta shi da Umar ne bin al-Khattab a cikin sahabban manzon Allah. Wa an Qutayba, har yanzu malaminsa Qutayba bin Sa'id ya ci gaba da ba da labari game da Imam al-Bukhari aidan qala, yace law kana Muhammad bin Ismail fi sahaba, da a ce Muhammad bin Ismail Bukhari ya sinci kansa a cikin sahabbai, lakana aya, da zai zama wato wani abin wato nuni, wani abin kwatance a wajen fice wato da zai yi a cikin sahabban manzon Allah. Wa qala Muhammad bin Yusuf al-Hamdani, Muhammad bin Yusuf al-Hamdani yace kunna inda Qutayba, mun kasance a wajen Qutayba bin Sa'id, faja'a rajulun yuqalu lahu Abu Yaqub, sai wani mutum ya zo ana ce masa Abu Yaqub, fasa'alahu an Muhammad bin Ismail, sai ya tambaye shi game da labarin Imam al-Bukhari Muhammad bin Ismail, faqala, sai ya ce ya haula, sai ce ya ku waɗannan, nazartu fil hadisi, na yi kallo wato cikin hadisan manzon Allah, wa nazartu fil ra'ayi, hakan nan na kalli maganganu na ra'ayoyin malamai, wa jalastu fuqaha'a, kuma na zauna tare da masana fiqhu, wa zuhada, da masu gudun duniya, masu zuhudu, wal Ubada, da masu yawan bauta, fama ra'aytu munzu aqaltu, ban taɓa gani ba tun lokacin da na mallaki hankali na mithlu Muhammad bin Ismail, irin Muhammad bin Ismail. Qala, yace wasu ila Qutayba, an tambayi Qutayba an talaqi sakran, game da hukuncin wanda ya saki matarsa a yayin da yake cikin maye. Fadakhala Muhammad bin Ismail, a daidai wannan gaba sai Muhammad bin Ismail al-Bukhari ya shigo. Faqala Qutayba lis-sa'il, sai Qutayba ya ce wa mai tambaya, hadha Ahmad bin Hanbal wa Ishaq bin Rahuya wa Ali ibn al-Madini qad saqahum Allahu ilayk. Sai ya kalli Imam al-Bukhari da ya shigo a lokacin, sai ya ce masa to kai mai tambaya, ga Ahmad bin Hanbal, ga kuma Ishaq bin Rahuya, ga Ali ibn al-Madini, duk Allah ya turo maka su. Kenan Imam al-Bukhari ya haɗa ilimin waɗannan jigajigen malamai masana hadisi wadda masana fikihu ne, wato kamar dai Imam al-Bukhari duk ya haɗe ya shanye iliminsu. Sai ya ce to gashi nan shi kaɗai ya haɗa ilimin waɗannan, wanda kowa a cikinsu wato abin a jinjina masa ne wajen ilimi. Sai ya ce masa to wa ashara ila al-Bukhari, shi Qutayba sai ya yi nuni zuwa ga Imam al-Bukhari cewa shi ɗin nan ya haɗa ilimin waɗannan. Saboda haka kenan yana nufin ka je ka nemi wato fatawanka a gurinsa. Insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata, lura da cewa lokaci ya cin mana. In Allah ya kai mu darasi na gaba za mu ɗora bayani Na malamai akan yabo da jinjina da malamin Imam Bukhari suka masa, don mu fahimci wane ne Imam Bukhari, kuma mu yi dubi ga waɗanda suke sukansa a yau ko kuma bayan wannan yabo da malamansa suka yi masa. Allah ta'ala ya dace da mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال:
فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول.